Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Kamar da kuka sani da cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ku wato ababen da suke faruwa, kuma daga cikin wato a wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa a kowace rana. Masu kallon mu, ni ne naku Bashir Musa, kuma kamar yadda muka saba a kullum, a yau ma mun dawo, kuma a yau za mu wato yaye kallabin shirin ne da ita wannan jarida na The Nation. A yau jaridar The Nation ta wallafa labarai da dama mabambanta, amma bari mu fara da wannan labari a ɓangaren abin da ya shafi wato fannin tsaro. Hukumar tsaro na farin kaya wato a DSS kenan ta sanar da cewa ta kama wato mai shiga tsakanin wato 'yan garkuwa da mutane da kuma iyalan waɗanda ake garkuwa da su. Hukumar ta sanar da kama shi wato dawa da shi wannan wato a Mamu daga ƙasar Cairo. Idan kuka duba shafi na 29 za ku ga wannan wato a bayani yadda ita hukumar wato DSS ta ce a yanzu haka Mamu yana hannunta domin a amsa wasu tambayoyi da suke da shi wato gare sa. Ga wannan labari na cewa gwamnar wato jihar Borno Zulum ya ba da umarnin ɗaukan ma'aikata 30 a fannin kiwon lafiya. A idan kuka duba shafi na 27 za ku ga ƙarin haske. A fannin wato a matsalar man fetur kuwa, ga wannan labari a shafi na 27 da ke cewa har yanzu ba ana ci gaba da samun wato a ƙarancin matsalar ƙarancin man fetur a birnin tarayya Abuja. Wannan labari na shafi na 27 a cikin ita wannan jarida na The Nation. A ɓangare guda, a fannin abin da ya shafi wato a tattalin arziki, a hukumar wato ba da lamuni ko kuma bankin ba da lamuni na ƙasa wato IMF kenan ta tuntuɓi Najeriya da wasu ƙasashe domin su karɓi wato bashin kuɗi da ya kai dala biliyan 40 na kula da wato yanayi. Idan kuka duba shafi na 28 za ku ga ƙarin haske. A fannin kuma siyasa, a yau jaridar The Nation ta wallafa babban labarinta ne da ke cewa inda ta rawaito wato ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Tinubu na cewa za su canza akalan Najeriya idan suka samu mulkin Najeriya, inda yake cewa babu wani takaddama tsakanin shi da kuma shugabar jam'iyyar na ƙasa wato Sanata Abdullahi Adamu. Wannan su ne labaran da za mu iya duba a cikin ita jaridar wato The Nation a yau. Bari mu ɗauki jarida na gaba wato jaridar Daily Sun. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa babban labarinta ne a ɓangaren abin da ya shafi wato siyasa, abin da kuma yake cewa a ɓangaren rikicin cikin gida na ita jam'iyyar PDP, inda ake cewa wato gwamna Wike Mike da kuma Makinde sun yi magana da kakkausar murya, inda ake ganin cewa fa har yanzu rikici tsakanin wato Wike da Atiku ba iya samun wato maslaha ba. Idan kuka duba shafi na 6 na ita jaridar wato a Daily Sun za ku ga ƙarin haske. A fannin ilimi kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU kenan ta ce babu gudu babu ja da baya dangane da batun ba aiki ba biyan kuɗin albashi wato no work no pay da ita gwamnatin tarayya ta ambato. A idan ba ku manta ba, har yanzu ana samun wannan takaddama a yadda ita gwamnatin tarayya take cewa tsawon watanni ko kuma lokutan da ita ƙungiyar ASUU ta ɗauka take yajin aiki, ba ta karantarwa, ba ta gudanar da ayyukan da aka ɗauke ta ta yi, ita ba za ta biya ta wato ba za ta biya mambobinta a kuɗaɗen albashinsu ba. Ita kuma ƙungiyar ta ASUU ta doge cewa fa tana kan matsayinta, dole sai an biya ta a kuɗaɗen albashinsu har na tsawon lokutan da suka yi suke cikin wannan yajin aiki. Idan ka duba shafi na 27 da kuma shafi na 28 za ku ga cikakken bayani dangane da wannan batu na ita ƙungiyar ASUU da take cewa ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya dangane da abin da ya shafi ba aiki ba kuma biyan kuɗin albashi, wato no work no pay kenan a turanci. Bari mu duba wannan labari a ɓangaren wato siyasa da ke cewa a Tinubu ya yi watsi da bayanan da ake cewa Atiku da kuma Obi wato barazana ne ga wato ga damarsa na lashe wato a zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen 2023, inda ya ƙara da cewa ko kuma ya ƙara wanke wato ya ƙara watsi da kuma zargi da ake cewa akwai rikici tsakanin shi da kuma shugaban jam'iyyar tasu ta APC na ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu. Wannan labari na shafi na 27 na ita jaridar wato Daily Sun. Idan kuka duba za ku ga wato cikakken bayani. A ga wannan labari da ke cewa a ɓangaren wato a ɓangaren tsaro kenan, da labarin ke cewa a 'yan ta'adda na samun kuɗaɗe ta wasu hanyoyi. Wannan ita hukumar tsaro na farin kaya ne wato DSS ta bayyana wannan wato a labari na batun hanyoyin da 'yan ta'adda ke samun kuɗi, yadda suke gudanar da wato ayyukansu. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga wato a ƙarin haske dangane da cikakken wannan rahoto. Daga ƙarshe, labarin da za mu ɗauka a cikin jaridar wato a Daily Sun a yau na cewa gwamnatin tarayya za ta wato hukunta dukkanin wasu kamfanonin a jiragen sama da ke sayar da tikiti da dala ba da naira ba. Idan kuka duba shafi na 29 za ku ga wannan labari, inda ita gwamnatin tarayya take cewa za ta hukunta dukkanin wata wato kamfani da ke sayar da tikitinta a kan wato a dala ba da naira ba. Wannan labari na shafi na 29 a cikin jaridar wato ita Daily Sun. A yanzu kuma mun ɗauki jarida na ƙarshe a cikin shirin namu, wanda kuma a yau ita ce jaridar wato a Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau ta wallafa wannan labari da ke cewa Ayu da kuma Walid da Walid Jibrin za su san makomansu ne a yau, a inda wato a ita jam'iyyar PDP za ta gudanar da taronta na wato mahukunta na ƙasa. Idan kuka duba shafi na 30 za ku ga cikakken wannan bayani, wanda daman ana jiran wannan taro da ita jam'iyyar PDP za ta yi domin ganin cewa ko za a iya warware matsala da ke wato faruwa a cikin ita jam'iyyar, musamman tsakanin Wike da tawagarsa da kuma Atiku Abubakar da mashi wato shugaban jam'iyyar na ita PDP Iyorchia Ayu a kan zaɓen 2023. A gefe guda kuma, a cikin shafi na 31 da muka duba za ku ga wannan labari da ke cewa ƙungiyar 'yan ta'adda na ISWAP sun kai hari wato farmaki kenan akan 'ya'yan ƙungiyar wato a Boko Haram da ke tserewa a jihar Borno. A wannan labari na shafi na 31 za ku ga wato cikakken bayani. A yau dai ita jaridar Daily Trust ta wallafa babban labarinta ne akan wannan batu da ya shafi wato kamashi mai shiga tsakanin wato a 'yan garkuwa da mutane da kuma wato iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su kenan, a wato Mamu, a inda take cewa a hukumar tsaron kaya na DSS ta kama Mamu kan wato badakalar kuɗi da ake zargi na da ya kai kuɗi naira biliyan 2. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga wato ƙarin haske, inda ma hukumar ta bayyana yadda ta kama Mamu da kuma iyalansa, inda har wa yau ta sake bayyana cewa Mamu yana hannunta, ita hukumar wato DSS kenan. Ku duba shafi na 6 na ita jaridar Daily Trust za ku ga wato cikakken bayani dangane da wannan labari. Labari na ƙarshe ko kuma na kusa da ƙarshe da za mu ɗauka a cikin wato jaridar Daily Trust na cewa gwamnatin tarayya ta ba da dokan hukunta dukkanin wasu kamfanonin jirgin sama wato na ƙasashen waje da suke sayar da tikitinsu da dala. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga wannan labari. Daga ƙarshe a ɓangaren tsaro kuma, 'Yan bindiga, ko kuma na ce ɓata gari, bandits kenan, sun sako wasu mutane 43 da suka yi garkuwa da su da suke gudanar da ibada a jihar wato Zamfara, kuma sun kashe mutum ɗaya. Wannan labari na shafi na 34 na ita jaridar Daily Trust. Masu kallonmu, a nan ne muka kawo ƙarshen gabatar muku da shirin na jaridunmu a yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa, sai ku wato binciki waɗannan jaridu, ko kuma kowa zai iya wato zuwa ya mallaki a kowane kofi daga cikin waɗannan jaridu domin duba wato cikakkun rahotanni akan waɗannan kanun labarai da muka yi tsokaci a kansu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da shirin namu na jaridunmu a yau da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Unity TV. A madadin kowa da kowa wanda suka tabbatar cewa wannan shiri ya kammalu kuma ya zo muku a daidai lokacin da ya kamata, ni Bashir Musa da na gabatar da shirin ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da jin daɗin ku tare da shirye-shiryen da tashar Unity TV ke gabatar muku.